Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda kawu ya ce, "Wato Muhammadu, so kake ka fi ƙarfinmu ko? Ka tasan ƙin aure ƙiri-ƙiri, ka sa ƙafa ka yi fatali da sunnan ma'aiki. Kana girma shekarunka na ja, ƙannenka na tasowa, ga 'yar uwarka nan, Jiddun tana gidan nan tana ƙaunar ka, amma ko wannan bai sa ka duba ba. Yanzu haka ka zaɓa kenan?" A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Murmushi ya sake yi, abubuwa masu yawa na dawo masa cikin kwanyar kansa. Yana sake godiya ga Allah kan komai da yi masa a rayuwa. Baiwa masu tarin yawa da shi kansa bai san adadinsu ba. Miƙewa ya tsaye, hannayensa zube cikin aljihunsa, idanuwansa ya sauke kan Zinat da kanta ke sunkuye tana wasa da yatsunta, ita ala dole kunya, sai faman zuba murmushi take. Ka yi haƙuri Alhaji, ba haka na zaɓa ba. Idan Allah ya kai mu ranar Asabar, kwana 2 masu zuwa, za a kai min kuɗin aure har ma da sadaki. Shikenan, baki ya soma buɗewa yana jin zallar farin ciki. Ga tunaninsa komai ya faɗa ne tsakaninsa da Zinatu, amma maganar da Khalifa ya ɗora da ita a sanda yake yunƙurin barin falon ita ta dakatar da duk nutsuwarsa, ta kuma sanya gumi ya soma karyo masa. Duk da ban sanar da mahaifin yarinyar ba, amma zan yi ƙoƙarin shaida masa yanzu zuwa gobe insha Allahu. Daga haka ya fice ya bar Alhajin cikin ruɗani. Shiru ne ya ratsa falon kafin daga bisani kukan Zinat ya karaɗe falon. Kuka take sosai mai sauti tana raba idanu tsakanin mahaifinta da Anni. Hakan ya sake tunzura Alhajin wanda yake ta ƙoƙarin share gumin goshinsa. Miƙewa tsaye yayi cikin bambami yake cewa, "Zinat, ke tashi mu tafi. Tashi na ce maza, mu za a yi wa wulaƙanci a ci mana mutunci, mu za a nuna wa ƙaryar arziki. Daɗin abin ai tun kafin a yi ɗaran aka yi kwanɗi." A tausashe anti ke dubansa, "Haba Bashir, abin bai kai haka ba, don Allah ka zauna." In zauna in yi me Hajiya A'i, me zan zauna in ji? Ina cewa a gabanki ya faɗi komai, baki dakatar da shi ba. Ina tsammatar ma haɗin baki ne kuka yi saboda kada ya auri yaranmu. To babu komai, shi yasa zumunci ya shiga halin ni'yasu, dole zumunci ya lallace. Tashi ki wuce mu tafi. Kana kai Ammi take can ƙasan zuciyarta mamaki na kai kowo na maganganun da Alhaji ke yi. Duk da haka ta danne, ka yi haƙuri dai, duk ba haka ba, ka bar min Zinatu, me za ta zauna ta yi muku? Ai magana ta riga da ta ƙare, ba yadda Ammi ba ta yi ba, amma ya ƙeƙashe ƙasa ya ƙi. Tana zaune tana kallon su ya tasa ta ta haɗa kayanta suka zo ficewa. Ajiyar zuciya kawai ta saki, mai hali baya fasa halinsa. Lallai Khalifa shi ya san me ya gani, shi ya san wani tunani ya yi da ya sanya shi ƙin duk wata yarinya da ke cikin ahalin nasu. Khalifa ne yake sakowa falon. Hararar shi Anni ta yi sai ya saki murmushi yana takowa inda Annin ke zaune. Duk sanda ya ga ta harare shi ya san ya aikata mata laifi kenan. Ka ji daɗi ka haɗa ni da ɗan uwan mahaifinka. Gabanta ya ƙaraso, dariya tana kuɓuce masa. Kan gwiwoyinsa ya durƙusa ya kama hannayenta. Ki cire duk wata damuwa Anni dangane da mutanen nan. Kin daɗe da sanin cewa babu wani abu da za ki yi ki fita a wajensu. Allah shi ne shaidarki. Mutane masu adalci su ma sun shaida haka. Banda ke Anni, da wata ce ko kallo ba su ishe ta ba, bare su jibince ta ko su jibince nata yaran. Anni, ba zan iya auren kowace yarinya da ta fito daga zuri'anmu ba, ko daga sama ta sauko kuwa. Ki yi haƙuri kar ki tambaye ni dalili saboda duk duniya kin fi kowa sanin dalilin. Ki manta da su da lamuransu, ki ci gaba da duk abin da kike ga za ki iya, kuma shi ne daidai hatta a gaban mahaliccinmu. Shiru dai tana tunani, ba shakka duk maganar Khalifan hakan take, tana bisa hanya. Ita kanta ta fi kowa sanin wuyar da ta sha da shi kafin ya ci gaba da mu'amala da dangin nashi, amma a yanzu sai ka rantse babu komai tsakaninsu, ba su taɓa aikata musu komai ba. Don in dai Anni ta ba da umarni ya yi abu zai cika shi duk wuyar shi. Yanzu ina kayan abincin da za a kai ma baffan naka?
Wannan magana an gama ta, Haidar kawai nake jira ya zo ya kai, ya ƙarasa faɗi yana duban idanunta. Yanzu jibi za a je gidan su yarinyar? Eh Anni, insha Allahu, ina son mutanen nan ne su ƙyale ni su da yaransu. Ko da kika ga Zinat ta tafi, ina mai tabbatar miki za ta dawo, ko bata dawo ba, wata na nan zuwa. Kai take kaɗawa sannan ta buɗe baki. Shikenan, Allah ya sanya alkhairi, ya sa a yi a sa'a, ya kaɗe dukkanin fitina. Sai ka gaya wa dukkan wanda ya dace, kada wani ya ji daga baya ya yi ƙorafi bai sani ba. Ko sun zo ma mota ɗaya zan ba da, sauran su je a motar haya. Har yau bani da komai sai rufin asirin Allah, da shi zan ci gaba da neman aurenta. Idan har za ta iya zama da ni a haka. Dariya ya bawa Anni. Khalifa ya fita daban da matasan zamani. Matasan da ke neman kayan aro da za su sanya a ringa musu kallon masu arziki, su yaudari yarinya su aure ta. Yau shi gashi da dukkan wani abu da ake da buƙata, amma ya ɓoye su, ya maida kansa da zubin maƙasƙanciyar rayuwa. Bai bar falon ba sai da Haidar ɗin ya zo, ya miƙa masa saƙonnin duk waɗanda za a kai wa abincin, sannan ya fice zuwa gidan babban wan mahaifinsa, suka yi maganar zuwa gidan su Aishatu. A daren washe gari Dadi ya kira Momi Sa'ada ya sanar mata zuwan masu neman auren Aisha. A zahiri ta nuna zumuɗi da farin ciki, amma a baɗini baki kawai ta taɓe. Madadin ta gaya mata ta yi musu tanadin abin taɓawa kamar yadda aka yi wa maneman auren Asma'u, sai ta ja bakinta ta tsuke, ta ƙi ma shaida mata bare ta yi ƙoƙarin yin wani abu. Sai Asma'u da ta gaya wa. Dariya Asma'u ta dinga yi tana cewa, to dama Momi, me za a ba wa waɗannan? Na san yadda ɗansu yake, su ma haka suke, ƙila ma gwara shi sau dubu a kansu. Momi, ki shirya, kina da gagarumin biki, don wallahi tun yanzu ma ki sanya za ki yi da Daɗi. Allah kar ya wani ce zai haɗa mana biki, don bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne ehe. Fuska ta ƙunshe da murmushi, sai dai tana hararta, don ita ma har ga Allah ta fi son a barta a bikin autarta su raƙashe. Ba za ta yarda ya haɗe musu biki da Aishan ba, ya jawo musu zubewar mutunci. Sai ki gaya wa daɗin naku ai. Buga ƙafa tai tana duban Momin. Allah Momi ya ce zai haɗa mana biki, fasa auren zan yi.
Sa Sweet Hamid zan yi ya ce wa Daɗi ya ƙara wata 2 a kai, dole, dole ya haƙura. Kwantar da hankalinki, babu mai haɗa miki biki ma. Tsalle ta ta rungume Momi, sai Momi na. Dariya suka sanya baki ɗayansu.
11 na safe tana kicin tana haɗa breakfast ɗin Asma'u wanda take son fita da safe. San ba ma ta san cewa yau za a zo wani neman aurenta ba. Ta riga da ta bayar da cewa Khalifan ya yi tafiyarsa ne abinsa. Saboda ta yi imani babu yadda za a yi mutum ya ga mace kamar Asma'u, wayayya, mai kyau, nasaba da dukiya, sannan ya zaɓe ta. Ita hakan ma ya fi mata, zuciyarta ta fi nutsuwa sosai don bata sanya lamarin zai kasance ba idan har ya karɓi auren nata. Ta yaya za su zauna bayan babu wata kalma da ta jibanci soyayya wanda ta taɓa shiga tsakaninsu? Ba su taɓa zama sun yi magana ta fahimtar juna a tsakaninsu ba. Ba su suka zaɓi junansu ba. Ba wanda ya san kowa sani tun daga na halayya zuwa na ra'ayi. Wannan gambizar da mai tai kama tafiyarsa tana jin maslaha ce kawai a rayuwarsu su duka. Gabaki ɗaya a duniya a yanzu ta zurfafa karatunta shine kawai burinta. Ko sau ɗaya bata taɓa ɗarsawa kanta tunanin yin aure ba. Wannan ta baiwa kanta cewa sai cikakkun mata masu abin da za su yi tutiya da shi. Ita kan me take da shi, me ta mallaka? Ta ji ma da tarin tulin matsalolin da ke neman shaƙe rayuwarta su kai ta kushewarta wanda har yau bata samu maganin su ba. Motsin da ta ji shi ya sanya ta juyowa, Momi ce ta shigo, ta rusuna cikin girmamawa ta gaida ta. Ta amsa tana kana ta juya ta fice ba tare da ta ɗauki komai ba. Dadi ke maganar baƙi sun iso, a kawo musu abin taɓawa. Ta shigo ta kuma rasa me za ta yi. Aishan za ta roƙa ta rufa mata asiri ko yaya? Ita kan bata san ma me ake ba. Daga bisani dai ta ga ɗaya daga cikin masu aikin gidan ta shigo ta shirya lemuka da ruwa kan faranti ta fita da su. Ita ma tana gama haɗa break ɗin ta ɗiba zuwa dining ta soma shiryawa a can. Tana tsaka da gyaran wajen ta ji muryar Daɗi yana shigowa falon, da alama waya yake. Takun takalman Asma'u suka karaɗe falon. Kai tsaye ta nufi dining ɗin, ta ja kujera ta zauna tana duban Aisha, fuskar ta ƙunshe da fara'a da bata san na menene ba. Kallo ɗaya Aisha ta yi wa fuskar ta ta ɗauke kai. Hakan nan ta ji fara'ar bata gamshe ta ba. Me kika dafa? Ta faɗa tana latsa wayarta. Bata ce komai ba, ta bubbuɗe kwanukan. Sai ta ɗaga kai ta dube su sannan ta ce, zuba maza da sauri, fita zan yi. Faranti ta jawo ta soma zuba mata daidai sanda Daɗi ya gama waya suka soma magana da Momi. Mun gama sun tafi. Nawa suka kawo? 30,000 ne. Dadi ya faɗa yana ciro kuɗin da suka kawo ɗin daga aljihunsa. Wani sanyi ya ratsa Momi a baɗini tana jin Cewa lallai Allah ya yi wa ɗiyarta gyaɗar doguwa, yayin da a zahiri kuwa ta cunkushe fuska tana cewa, "Haba Daddy, yanzu kai ya za a yi kai ba da auren yarinya akan 30,000 kamar wata atamfa? Haba, sai ka sa a zage mu a ce muna sane." Babu komai Sa'adatu, albarka auren ake nema ba tarin dukiya ko ƙyale-ƙyale ba. Yaron kuma yana dukkan nagartar da za a iya bashi auren kowace ɗiya. Wannan kawai ya isa. Amma Aisha Indo a 30,000 Daddy? Sai da Momi ta yi furucin ƙarshe sannan ta ankara. Mummunan faɗuwa gabanta ta zo daidai da sanda Asma'u ta bushe da dariya tana neman ƙwarewa da farfesun da take ɗiba a cokali tana sha. "Wai 30,000 kuɗin takalmina," Asma'u ta faɗa tana dariya ƙasa-ƙasa don kada Daddy ya jiyo ta. Sosai jikin Aisha ke rawa da jin abin da bata tsammata ba, hakan nan bata shirya masa ba. Aure, aure a irin wannan lokaci, wani irin mutum ne shi da ya amince zai aure ta a haka? Abincin da bata gama zubawa ba kenan ta saki serving spoon ɗin ta wuce ɗakinta.
Kuka ta zauna sosai ta yi a bakin gado, tsoro da firgici ya gama kama ta, tunanin makomarta take yi, ya kuma rayuwarta za ta sake juya mata, aure da babu soyayya a karo na biyu, auren da babu sanayya, sabo ko fahimtar juna, ya sunan zamansu, ya za ta kasance shine kawai abin da ta dinga juyawa cikin ranta. Wayarta ta jawo, a yau tana jin buƙatar abokin shawara fiye da kullum. Yau tana fatan idan ta kira Aliya ta same ta a waya, ba kamar ragowar kwanakin ba da ba ta samun ta. Sai dai yau ɗin ma da ta kira haka aka sake gaya mata layin a kashe yake. Jikinta a sanyaye ta ajiye wayar ta ƙura mata ido, bakinta cike fal da addu'ar neman yayewar kunci da hasken lamuranta baki ɗaya. Tun safiyar ranar bata sake leƙowa falo ba, bare ta leƙo wajen gidan. Tana naɗe kan gado, sallah kawai ke sako da ita, da ta gama za ta koma ta sake kwanciya. Ƙarar buɗe ƙofar ɗakin ya sanya ta ɗago kanta tana duban bakin ƙofar. Inna Laraba ce, da sauri ta miƙe ta zauna saman gadon, fuskar ta ƙunshe da murmushi, tare da nuna zumuɗi take saukowa daga kan gadon. "Inna, yaushe kika dawo?" "Ban wuce minti 30 ba cikin gidan nan, komawa kuma zan sake yi ma," ta faɗa tana murmushi. Tunda babbar 'yar Momi ta yi cuta, aka kai Inna Laraba take can gidan, ba ƙaramin kewarta Aishan ke yi ba, don kusan da ita kaɗai take zama ta bata hira cikin gidan, saboda yadda Inna ke janta a jiki tare da nuna mata ƙauna. Hakan nan jininsu ya haɗu sosai da Innar. Gaishe ta ta fara yi, Innar ta amsa mata tana cewa, "Baƙo gare ki fa 'yata, ina jin surukin namu ne ya zo. Yau bakina har kunne na zo na tadda abin alkhairi. Ubangiji ya sa abokin arzikinki ne." Kanta a sunkuye, jikinta a matuƙar sanyaye ta amsa, "Ki maza ki fita, idan ban koma ba kafin ki gama ma gaisa sosai." "To Inna," kawai ta faɗi, ta fice ta bar ta tsaye gaban kayan sawarta, tana neman hijabi. Ba wai don ba ta ga hijabin ba ne, hakan nan jikinta ya yi wata iriyar mutuwa ga fargaba da ta cika mata zuciya. Har za ta fice a falon sai ta koma kicin ta ƙofar baya ta haɗo masa lemo da ruwa, ta ɗora kwaf ta wuce da shi. Daga nesa ta hango shi ya baiwa ƙofar shigowa baya, ƙafarsa ɗaya na saman kujera ɗaya tana ƙasa. Ba ta iya hango abin da yake, amma ɗan duƙe yake, gwiwar hannunsa kan gwiwar ƙafar shi. Takowa take idanuwanta a kan shi. Gabanta na faɗuwa duk sanda nisan da ke tsakaninsu ya ragu. "Assalamu alaikum." Ta yi sallama tana tsaye daga bayan shi. Kanta na kallon ƙasa. A nutse ya sauke ƙafafuwan shi sannan ya waiwayo inda take tsaye. Duban ta ya sau ɗaya sannan ya amsa sallamar yana nema wa kanshi wajen zama. Bata motsa ba har sai da ta tabbatar ya zauna sannan ta ɗora farantin. Ta buɗe robobin duka ta zuba masa ruwa da lemo. Sannan ta ja kujera can baya ta zauna. "Ina yini?" ta furta a hankali. Cikin sanyayyen muryarta da sai ka zaci da gayya take yin ta. Idanuwansa ya ɗauke daga kan kofunan ya mai da su saman fuskar da take kallon ƙasan wajen. Ya amsa mata da lafiya lau. Daga haka shiru ya biyo baya. Ya zuba mata idanu yana karantar ta. Yayin da tausayinta ya ringa ratsa zuciyar shi, sai ya dinga kwatanta a ce ƙaramar ƙanwar shi ce haka a gabansa. Ta fuskanci rayuwar da ta bashi labari ko ma take kan fuskanta. Hajar ya tuna har kwanan gobe bai mantawa da ita, bai manta yadda ta tafi ta bar su, taban yana nan a zukatansu bai goge ba. Duk da bata kalle shi ba, hakan nan take jin idanuwansa a kanta. Tunda take bata taɓa ganin namijin da yake mata kwarjini irinsa ba. Bata san yaushe ya taso ba, sai tsintarsa ta yi zaune saman teburin, hannayensa sarƙe da na juna. Tazarar da ke tsakaninsu ba ta da yawa. Hakan ya sanya zuciyarta soma bugawa da sauri da sauri, don kaf rayuwarta ba za ta iya tuna sanda ta zauna haka da namiji tsakaninta ba da ƙaramar tazara ba. Kamar ya karanci zuciyarta ya ɗan sake ja da baya tare da bata wata tazara a tsakaninsu. "Ban san da sunan da zan dinga kiranki da shi ba, saboda sunan mamana kenan," ya faɗa cikin nutsuwa. Shiru ne ya biyo baya kamar yana jiran ya ji abin da za ta ce. Hakan nan ita ma bata ce komai ba saboda bata da abin da za ta ce ɗin.
Tsawon sakanni sannan ya ɗora, "Sai kika ji an kawo kuɗi ba tare da na sanar miki ko na nemi jin ra'ayinki ba." Ya sake furtawa still idanuwan shi a kanta. Yanzu ma shiru ya ga ta yi ba tare da ta ce komai ba, baya ga motsa jikinta kaɗan da ta yi gami da cewa, "Duk da ban ji ta bakinki ba, amma bata ɓaci ba. Idan ba za ki iya auren mutum irina ba, kina iya faɗa saboda 'yancinki ne. Kin ganni nan, talaka ne ni, ba ni da komai sai rufin asirin Allah. Ba mai kuɗi ba ne, hakan nan ni ba wani ba ne. Na ga ba irin mu Asma'u ke so ba, ban sani ba ko ra'ayinku ɗaya." Asma'u ka ce, kana magana ne kan yara masu gata, masu nasaba, masu kuɗi, masu kyau. Da a ce ke ma duka kina da waɗannan, zaɓinki zai zo daidai da nata kenan. Ya tari numfashinta ba tare da ya bari ta gama faɗin maganarta ba. Kai ta kaɗa, rufin asiri da mutunci shine biyan buƙata. Da a ce ina da ‘yancin zaɓar kalar mijin da nake so, to miji na gari zan roƙa. Har cikin tsakiyar zuciyarsa kalamanta suka sauka. Sai ya ji maganganunta sun burge shi ƙwarai. Yanayin yadda kalamanta ke a tsare kaɗai ya bayyana masa tsantsar nutsuwar da Allah ya mallaka mata. Sai ya je yana son hirar tasu ta ɗore, saboda haka ya ce, "Bayan kin samu miji na gari, alal misali, ta ya za ki zauna da shi ko da ba ku taɓa soyayya ba?" Shiru dai tana juya tambayar tasa. Ita kan gaba ɗaya soyayya ba matsalar ta bace. Abin da kawai ta sani shine mutunta juna, tausayi da jin ƙai. Ƙauna ta haƙiƙa su take buƙata. Ina ma za ta samu hakan, take ƙiyastawa a ranta. Soyayya Allah ne yake jefa ta cikin zukatan bayansa. Duk da ban ɗanɗana ta ba, amma na san da hakan. Tunda na samu soyayyar Inna Laraba da Aliya ba tare da sun zamo jinina ba, amma mutunci da karamcin sanin ƙima suna daga cikin jigon da ke riƙe zaman tare.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.